Dukkan wanda zaka ji yanzu ya fito yana zagin Kawu Sumaila, Kabiru Alhassan Rum, Alma Daki, Sani Rogo, ba na jin cewar yaro ya san abin da yake yi. Ka gane, muna kallon gaja gaja na kallon buburi. Mun zauna saboda biyayya da ɗaukar wani ƙunshi. Ka gane ko? Muna wannan su wannan mutanen ba gajoji ba ne, ba tima ba ne ba. Ka gane ko? Ko da wani yaro yake waƙa yana su makafi ne ba, mu muna ganin komai tar. In ma zaka ce Kabiru Alhassan bai da amfani, jiya ya zo. Kai a matsayinka na ɗan tinkiya, ɗan Kwankwasiya, wadda ba da ubanka aka yi ba da uwarka ba, da mu aka yi Kwankwasiya jiya, da mu aka yi ta shekaran jiya, da mu aka yi ta yau, kuma duk uban da yake cikin ta mun taimake shi. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. To, Malam Ismaila, wannan tambaya da kai ta ƙunso abubuwa da dama. Domin shi duk ɗan halak yana rama halacci da halacci. Duk ɗan da ba na halak ba baya rama halacci da halacci. Abin da yake faruwa cewar duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Mun yi gwagwarmaya a Kwankwasiya, mun yi gwagwarmaya a PDP, muka dawo APC, muka bar APC muka dawo PDP, muka bar PDP muka koma NNPP, muka yi gwagwarmaya kuma Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓe har muka ci gwamna da 'yan majalisun tarayya da majihoha da sauran wasu abubuwa da Allah ya bayar. To amma abin da zai baka mamaki shine, ka san shi dukkanin rayuwa za ta iya yiwuwa kana tare da mutum domin Allah, shi kuma ƙarya yake yi a zuciyarsa, ba don Allah yake son ka ba. Ka san kuma za ta iya yiwuwa kai zuciyarka ɗaya take, kana yau mutum tsakaninka da Allah, amma shi da yake gauɗe ne, ganin ka ma yake kamar ma baka san me kake ba. Ka san ko wajen lokaci da dama, ka gane ko, mutumin da bai san me yake bai na ɗaukar wasu ba san me suke yi ba.
Wannan bayanan
Amma shi kyan ɗan mutum ya san kansa, sanin kai shi yasa muka yi wannan tsarin.
Na me kenan?
Na shi abin da ka tambaya, Kwankwasiya wa ya muka kawo Abba ya zama gwamna, duk tare muke. Ka gane, kuma shi muke so muka zaɓa ya zama gwamna. Ga dukkanin wanda yanzu dukkanin shashashen yaran da ko yara marasa ɗa'a da suke yi, na farko wannan bakin da yake magana, in zagi kake takama da shi, ya fi baban da ya haife ka iya. In siyasa kake ji da ita, in karatun Kur'ani kake ji da ita, ya fi baban da ya haife ka iya.
Ƙwararre ne.
Wara ko ta ina mutafannani ne. Abin da ya saka akwai kara da ɗan mutunce mutunce na an zauna tare da wasu, shi sa ake ba kamar wanda aka yi fayarin an zauna tare aka buɗe ba. Amma idan har aka wuce gona da iri, yauwa, shi wanda ake wa karar bai gane ana maka kara ba, ka gane, sai a zo a yi abin da za a yi. Amma ina so in gaya ma, dukkan wanda zaka je yanzu ya fito yana zagin Kawu Sumaila, Kabiru Alhassan Rum, Alma Daki, Sani Rogo, ba na jin cewar yaro ya san abin da yake yi.
Idan na
Wannan mutanen tare muka zo, ni mai girma Distinguished Kawu Sumaila ina ɗaya daga cikin da mai girma Ali Kabiru Alhassan Rum da shi mai girma Aliyu Sani Madakin Gini. Yau zan gaya duniya, ina ɗaya daga cikin controller nasu na haƙurƙurta da mutane ne da sun daɗe da wayewa, sun daɗe da sanin kansu. Ba zai yi kawai wani mutum mu idan mun zauna a gaja, ka gane, muna kallon gaja gaja na kallon buburi, mun zauna saboda biyayya da ɗaukar wani ƙunshi. Ka gane ko? Muna wannan su wannan mutanen ba gajoji ba ne, ba tima ba ne ba. Ka gane ko? Ko da wani yaro yake waƙa yana su makafi ne ba, mu muna ganin komai tar.
Idan na
Ina so ka sani, duk mutumin da ya zauna a inda muka zauna, ka gane, to mu muna kallon komai tar. Yau amma mutuntaka da ya kana da kara da so na Allah sai ya zaunar da kai a cuce ka ma ka yi shiru, bai ba a saba mana ba. Ka gane? To wannan mutanen ni na gaya ma ina ɗaya cikin remote control saboda nawa ne.
Wanda kake
Ka gane ko? Ina iya gaya musu su ji daɗi ba daɗi su saurara, kuma in gaya musu gaskiya. Game da shi mai gidan namu nake gaya mishi gaskiya saboda ƙauna. Ni kowaye kai zan zauna da kai tsakanin da Allah, zan gaya ma gaskiya. Either you like it or not, abin da ya shafe ka ne. Idan an je an dawo gaskiyar ta bayyana, Malam Ismaila, Ba za ka ce Gazali Obasanjo munafiki ba ne. Har gobe ni a siyasa na kasa koyon munafunci. Sai da ba tarbiyyar mu bace ba, kuma ba tarbiyya ce ta addinin Musulunci ba, da ƙarya da munafunci da iya yaudara. Amma tsari ne wanda aka gino shi, wanda ko lokacin da nake convention Kawu da girma sanata Kano ta Kudu, na gaya mishi abinda ka yi a tsarin inda kake, idan da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kaiwa, zai saka maka da alheri.
Kamar me fa?
Ina gaya maka biyayyar da yawa Buhari, da ya taimaki gwamnatin Buhari, har rasa sallah muka yi ta ƙiyamar laili a Saudiya, mun fi awa 4 da shi. Kuma Allah ya taimake ni ya gane tare da sauran wasu mutanenmu, ba ma 'yan jihar Kano ba ne.
Lokacin da bai dawo tafiya.
Lokacin bai dawo Kwankwasiya ba, ya kuma zo, bawan Allah nan zuciyarsa clean, izo aka yi Kwankwasiyan nan ya bada gudunmawa. Ya yi lala alami na ɗan adam ne shi ko dabba ne ko kare ne bai san kanshi ba. Ai idan shi sa yanzu ni da ina share sama, idan karnuka sun yawo shi kai shiru. Ai da kake tambayar na yi shirin, ai akwai lokaci, kuma lokaci alƙali ne. Ai inda aka shigar da inda ta nan ake fidda iya. Ka gane, Ismail? Yau don haka shirin ba wai wani abu ne kawai, babu abin da za ka yi. Yanzu ma da kuka zo nan ofis kuna wannan, kuka san 'yan jaridu akwai zungure-zungure. Ina so in shaida muku cewar lokaci ya fara zuwa na demokaradiyyar, tunda yanzu wasu sun rasa makoma. A matsayin mu na shugabannin jam'iyyar NNPP mun hura musu, mu muna da buƙatar, saboda demokaradiyya ake yi, inda ba ƙafafa da ƙarya da ɗagawa da ɗaga kai da girman kai na iska wanda ba zai kai ku ko ina ba. Ku haƙurƙurtar da mu, mu yafe muku.
Suwa kenan?
Su 'yan wanda kake magana a kansu.
Kana nufin Ɓangaren madugun adawa, wato madugu shi inji.
marasa jam'iyya. Ba su da jam'iyya, ai ba su da jam'iyya. Mu yanzu jam'iyya ce uwar kowa.
Jam'iyyar
A ƙarƙashin Sanata Mas'ud Jibril El Dogo shine chairman party na jihar Kano. Mai girma Mai Abo shine chairman na Najeriya.
Wanda su waɗannan mutane
Madugunmu kuma Mr. Boniface shine madugunmu.
Waɗannan mutane.
Ina so in gaya maka, sai da babu yadda za ka shigo gidan mutum kawai ka ce matarsa ta ka ci, ƙarya kake.
Idan na fahimce ka yanzu, Kwankwaso ba shi da jam'iyya.
Ba shi da ita. Yawwa, Ganduje shine chairman party na jam'iyyar APC. Kwankwaso a jita-jita yana so ya shiga APC, ni ban sani ba. Amma ni barka jin gaya maka, mutane suna ta magana kan yadda suka ga 'ya'yanmu, 'ya'yan jam'iyyarmu, mai girma Alhaji Ali Madakin Gini, mai girma Sanata Kawu Sumaila, mai girma Alhaji Kabiru Rurum, mai girma Badamasi Ayuba, sun je gurin mai girma shugaban jam'iyya na APC. Ai mu a matsayin mu na 'yan siyasa, Ganduje shugaban jam'iyya ne na Najeriya na APC. Mu yanzu shugabanni ne na jam'iyya na NNPP. Wataƙila akwai wani abu na jam'iyyu, za ka iya ganin Ganduje da 'yan PDP ma da 'yan Labour Party da 'yan waye. Amma ba shi yake nuna cewa 'ya'yanmu za su bar jam'iyyar mu ba.
Me yake nuna?
Aha, ba za ka iya predicting cewar kaza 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 ba, sai dai kowa zai iya faɗin albarkacin bakin shi. To ina so gane, in yau wa'annan 'ya'ya namu ma suka koma APC, ai siyasa ake yi. Gashi ba Kwankwasiya suka zo suka tallafa aka ci zaɓe, aka ce ba su da amfani ba, aka ce ba su da abin da za yanzu in ma za ka ce Kabiru Alhassan bai da amfani, jiya ya zo. Kai a matsayinka na ɗan tinkiya, ɗan Kwankwasiya, wadda ba da ubanka aka yi ba da uwarka ba, da mu aka yi Kwankwasiya jiya, da mu aka yi ta shekaran jiya, da mu aka yi ta yau, kuma duk uban da yake cikin ta mun taimake shi. Ko da ce ta haife shi da Goron Dutse, bai sai ya ce ba mu ba da gudun ma Kwankwasiya ba, kowaye shi. Haka ni idan 'ya'yan yara za su zo su yi wata magana, ni Kwankwasiya ubanta ne, ni Garzali Obasanjo, ba kuma uban da ya isa ya ce yi min alfarma. Baka isa ba, ko kai waye. Ko da ce babanka Goron Dutse ne babanka, karewar shekaru a jihar Kano, ni ƙarya kake a Kwankwasiya. Ka kalli ido na ka ce mun ko rago ne ko malalaci ko ban bada gudunmawa ba, ko waye ubanka a Kwankwasiya. Kana ji na, Ismaila? Dan haka nake kira da 'ya'yan yara, ku kiyayi lokaci. Kuma ni a jihar Kano ba a haifi uwar ta haifi ɗan da nake jin tsoron sa ba demokaradiyya. Ina gaya maka harkar siyasar Kano yawa, saboda ni na zauna a matsayin da na kowa tsirara, kamar yadda shi yake magana.
Ba wanda ban gane tsirara ba.
Kamar ɗauki zafi za a iya
Ina so in gaya ma cewar Ina so in gaya ma cewar su sani wannan lokaci ne na demokaradiyya, ruwan daman mutum ne. In sun ga dama su Ali Madaki su je su yi Tinubu, in sun ga dama su yi Atiku Abubakar mai girma Turakin Adama, in sun ga dama su yi Peter Obi, in sun ga dama su yi ka kai Sama'ila. Mu dai NNPP muke yi ƙarƙashin jagoranmu Mai Abo, shugabanmu na ƙasa, jagoranmu Mr. Boniface, shugabanmu na jihar Kano mai girma tsohon sanata Mas'ul Jibril El Doguwa. Ni a matsayina na mataimaki shugaban jam'iyya a jihar Kano, Kano ta tsakiya, ina kira gare su cewar ina roƙonsu da jam'iyyar mu jam'iyya ce mai kyau, mai adalci.
Ita wace?
Ita jam'iyyar mu ta NNPP. Yawa wasu mutane da suke kirarinta ba za su sa ku tafi wani guri ba. Duk da dai na ji labari cewar a yanzu su suna ƙoƙarin cewar sun fata shiga jam'iyyar APC sai da sun ji tsoron ku. Wanda ba ku ce yau ba su declaring cewar sun koma APC ba, ba su declaring sun bar jam'iyyar mu ta kayan marmari ba, amma sun firgita wasu.